Daɗe audigara.
Kai, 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 kai! Ba na son wannan sunan da ne yanzu, ko ka kira ni da kaftin ko ka kira ni da Samanja.
Sultan Film Factory.
Su ne a wannan karan suka zo muku da wani sabon salo. Samanja!
Mijina na farko mai anguwan garin nan ne. Mijina na biyu ɗan kasuwa ne. Mijina na uku sarkin noma. Na huɗu kansila, wanda na san akwai gari a hannunsa. Kawai sai zan auri miji na biyar, kawai sai rasa zan aura sai kai. To kai kuma a wasu waye kenan?
Babu wani wanda ya isa in ya ɗaga yatsa idan dai ina ganin kowa shi, ina tabbatar miki zan kai shi ƙasa, kowa waye. Ah! Dan halaka ki abba, kin gaishe, kin gaishe, kin gaishe, kin gaishe, kin gaishe.
Samanja! Samanja!
Ya kai.
Ya gaura mun mare zuwan gida, duk wanda zai ɗauka mun fansa.
Ya mare ki.
Rugu-rugu zan mar.
Ka tafi.
In mukurkushe shi.
Na sani.
In mai tuɓus-tuɓus.
So nake in gani a gabana.
A'a, shiga ciki Talatu. Ki rufe ƙofa, ki tabbatar kuma baki leƙo ba. Yawwa. Tunda na samu kin shiga gida, bari lallaɓa je in ba su haƙuri. Don ina ganin haka ne zai fi sauƙi.
Samanja!
Tsallaka ta. Yan fita. Ɗaya. To je kada ka waje turo maka ita.
A nan nake son mu yi magana da ita.
To shikenan, bari in kawo maka ita.
Ba zan taɓa daina son ki ba. Har sai kin fahimci soyayyar da nake miki ta gaskiya ce.
Wayo, na shiga uku wallahi, na tsane shi wallahi, ba na san shi.
Samanja! Samanja!
Duka bugun numfashi san ki ne ke daɗuwa, zo ki min rarrashi, raina ya bar yankunci.
Duka bugun numfashi san ka ne ke daɗuwa, zo ka min rarrashi, raina ya bar yankunci.
Yau za a sha tusa a falon mai gari.
Ba za a faɗa ba. Ka damfaro mana tusa ka ce a ce alhamdulillah an ƙya faɗa. Kai ma.
Gyara. Gyara. Gyara lafiya.
Ai baka sani ba. Ta tuwo na tare, ta yunƙuro na dafe, ta zaburo na tare, tana zuwa kan boda sai ta but sai ta fice wallahi.
Ƙarya kike wallahi.
Samanja! Samanja! Shiryawa Abba Bugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati.
La ila waye wannan? Boshe, me kake yi a nan? Wallahi sai ka kwashi.
Na ajiye, wai me yake faruwa ne?
Boshe ne zurin gidanmu ya mana kashi.
Kashi? Wallahi kashi ne. Kai, ka rasa inda za ka yi ma wannan kashi sai a soran gidanmu. Tsuguna ka cinye shi. Ba za ka tsuguna ka cinye shi ba.
Ba da umarni Husaini Ali Muhammad. Samanja! Samanja!
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta Biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi musu surutu, ba su da kwakkwabo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta Biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta Biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya ganshi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta Biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Baban Gida Bangis.
Wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta Biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajara, gobara za ki tayar mana a cikin gida?
Na gode wa Allah har da kai tunanin abin da nake da shirin yi. Na nuna maka ƙiyayya amma ka kasa ganewa. Ka rabu da ni mana, ko ana dole ne.
Kar ki kyasta a shanan na Hajara. Ina son ki. Ina son ki Hajara. Kar ki kyarta a shanan nan.
In dai har son da kake min na gaskiya ne, ka fitar da ni daga cikin izai da zan sa kaina.
Ba zan iya ba. Ki nemi wata alfarmar amma ban da wannan. Kin san irin azabar da Allah ya tanadarwa waɗanda suka kashe kansu. Ki yi haƙuri Hajara.
Na sani tunda ni ba jahila ba ce ba. In har kana so na kuɓuta daga azabar da nake shirin jefa kaina, to ka sake ni.
Ba zan iya sakin ki ba. Kar ki kyasta a shanan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Allah na gode maka. Wannan abin da ya kasance mafarki bai tabbata gaske ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ke gaba, Allah ƙara tsarewa.
Amin mai gadi. Mun gode, Allah saka ma da alheri. Allah saka ma da alheri. Mun gode mai gadi, mun gode sosai.
Hajiya, ni zan koma bakin aiki na.
Ba damuwa.
A Hajiya, ai ba cikin godiya ba, wannan ai cikin aiki na ne. Godiya nake Hajiya.
Gode. Mu ma fa sai mu tashi mu tafi. Tunda dai yanzu hankali ya kwanta, gwara mu tafi gida.
Hajiya, ina za ku je kuma cikin wannan daren? Ai da kun bari gari ya waye da safe sai mu mai da ku.
A'a. Ai du ɗaya ne. Yanzu tunda Allah ya bayyana ka an ganka shikenan sai mu je gida mu kwana.
Amma mummy da kun haƙura kun bari sai gobe. Da nan da can ɗin ai duka ɗaya ne.
Gaskiya ne, duk ɗaya ne Anty Maimuna. Ni ma na fi son mu kwana, amma tun da Hajiya ta ce kawai mu tafi ki yi haƙuri.
Ba komai, ba komai, za mu tafi.
To shikenan, bari in sa mai gadi sai ya kai ku inda ya iya tuƙin shi ma.
Hankali ya kwanta. Ko ka ce.
Kai!
Babu komai, me ke damun ka ne?
Wai ke baki gani? A nan fa na ga jariri fa.
Jariri? Babu komai a nan, babu wani jariri, babu jariri a cikin gidan nan. Haba dakta.
Wato da mamaki.
A'a, babu jariri a falon nan, ban ga jariri a cikin gidan nan ba.
Da Allah yunwa nake ji, dafa min abinci da Allah yanzu nan zan nan.
Yunwa kuma?
Eh.
Amma ka san babu abinci ya ƙare, sai dai in dafa maka taliya ko?
Dafa.
To shikenan, wani irin dahuwa zan maka?
Ko ma wace iri kawai yunwa nake ji wallahi.
To.
Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Biyo ne jaririn yana rarrafe.
Wanne irin jariri kuma na shiga uku, babu jariri a gidan nan. Jariri?
Gudul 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 za ka biyo ni yana rarrafe.
Ban ga komai ba.
Ni na gani.
Wai me ke damun ka ne? Eh dakta, ni ban ga jariri ba.
Ni na gani.
Zo mu je mu gani.
Ina wa ni in je? A'a, duba da leƙa ki gani. Ke ki leƙa ki gani.
Shiga uku.
Maimuna ya kuma kike min dariya saboda na shigo wannan halin kuma?
Dariya kuma.
Na zama abin dariya kenan yanzu a gurin ki?
Wani irin dariya zan yi maka?
Gashi ina kallo kina dariya har da buga kafa.
Eh, likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Eh, likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba.
Yau Allah barka da rana.
Barka.
Kamar Nafisa ‘yar gayu
Eh, ni ce lafiya, ina ka sani?
wajen Dr. Bash.
Oh, za ka iya sani na a gun my man.
Dan Allah ina zan iya samun sa? Na je asibiti baya nan. Sannan na je gidansu, matarsa ta ce min baya nan.
Ashe jirgi ɗaya ne ya kwaso mu ni da kai. Ai ni tun jiya nake neman shi da harkar ƙaruwa. Ban same shi ba, na kira wayar shi gaba ɗaya ba ta shiga.
Yanzu ina zan same shi?
Eh, ba mamaki tunda baka same shi yau ba, gobe lallai zai je ofis.
Idan kun haɗu da shi da Allah, ki ce na neme shi ban same shi ba, kuma na kira wayarsa lambobinsa a kashe.
To nawa za ka ban?
Saƙon ma sai na biya?
A'a, ka ga laifina ne, ana aikin banza a Kano?
Ban gani ba.
Kaga, da Allah in zurar za ka yi, ina so ka ɗan rage min hanya. Ɗan renin wayo, kamar ya bani ajiyar Dr. Bashir, ya wani zo, na Allah in kin ya ma rena min wayo. Kai.
Ke ya haka? Ke banza mara kunya, ya zaki zo nan kina tamna mana cangon haka? Ko sallama ba?
Ka ga dakata malam, kar ka ƙara zagi na daga zuwa cin arziki.
Allah wadar irin wannan arzikin.
Arzikin da bai kai ka ko ina sai wutar jahannama.
Kaga, dakata, ba zuwa ne don ka ci min fuska ba.
Ke da Allah shirye ki.
Amin, ba zan ƙi ta taka ba, an ce da ɓarawo guga. Kaga, ina Dr. Bash ɗin?
Me yana tun ɗazu ki kira sa a waya?
Na kira shi wayar shi ba ta shiga, amma bari in daɗa try. Na kira shi ba ta shiga, amma bari in bari gobe na dawo.
Kin ga baiwa Allah. Kar ki sha mana shawara. Ki haƙuri can in kin je kin sha abarki.
Likita bara in shiga magani. Ki aka cewa a shan sigari nan asibiti. Ware, aka ce ki ware.
Hajiya, gaskiya abin da yake damun mijinki ba aljanu ba ne. Domin ba aljani ba, yanda ne karatun nan ko bakin ifritu ne sai ya magana.
Ni ma abin da na gaya mata kenan. Yadda ka faɗa haka na faɗa mata.
Malam, suna neman shafarsa ko kuma suna so su buɗe mishi ido saboda abubuwan tashi hankalin da yake gani.
Haka ne. Haƙiƙa ba aljani ba ne ba. Zai iya kasancewa haka, amma a yanzu dai ba aljanu ba ne ba. Sai dai ina ganin haƙiƙa ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala a wani ɓangaren.
Kai, malam dakata. Ƙwaƙwalwa ta lafiyar ta ƙalau. Babu abin da yake damun ƙwaƙwalwata.
In lafiyar ƙalau, to me yake samun ka?
A, to ni za ka ni na kira ka na ce ka zo ka yi min addu'a wannan abu na damuna? Ni na kira ka?
A'a.
To, kaga sai ita wacce ta kira kan sai ka mata bayani ko kuma ita ta maka bayani.
Idan kai baka san abin da yake damunka ba, ni na san abin da yake damunka saboda ni kaɗai nake ganin wannan tashin hankalin ba tare da kowa ya gani ba, don haka akwai abin da yake damunka.
Ko kuma ke da ke maganan akwai abin da yake damun ki ba?
Ni kuma?
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka daɗe kana wahalar da ni. Alhamdulillah. A'a, akar makalla. Lafiya? Wani abu ne ya faru?
Kai, kai dakata da Allah. Kai, waye kai? Waye baka izinin shigowa cikin gidana?
Gane shi ba?
Ban taɓa ganin shi ba. Ban san da ina yake ba, waye shi?
Haba Dr. Bashir. Ya za ka ce baka san ni ba? Wani abu ne yake faruwa?
Waye Dr. Bashir? Kin gani ko? Kai, kai, ka fice daga gidan nan giya ba ko? Ko ba ka ji ne?
Dr. Bash.
Na'am.
Ba sunanka Dr. Bash ba ne?
Kai, kai ma ka zama cikakken mahaukaci. In ba ka da hankali ba, ni za ka gaya wa haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin kake zagi?
Sai kuma ku yi, ai kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Malam, kana gani dai ko? To haka yake, yanzu nan zai aikata abu kuma yanzu zai ce ba shi ne ya aikata ba, amma yanzu ka gani da idonka. To haka abubuwan suke tafiya. Na rasa gane wannan al'amari daga inda yake. Inna ilaihi raji'un.
Babu wani mataki da za a ɗauka wanda ya wuce roƙar Ubangiji gafara kuma a tsananta addu'a a gare shi. Shi ne kaɗai hanyar da zai sa Dr. Bashir ya warware.
Alamu sun nuna ka san wani abu ne da yake damun shi game da rashin lafiyarsa. Kai mana bayani don mu samu fita yadda za mu yi.
Labarin ya soma ne daga tsakiya ya kuma dawo baya, sannan ya koma ƙarshe. Ma'ana wannan rikitaccen al'amari ne.
Eh, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai.
Wa alaikum salam. An dawo? Sannu da zuwa. Ya jikin?
Allah ya sauƙi, tun na gaji ma.
Me likitan ya ce miki?
Likita ya ce ina da juna biyu.
Dakata, ba na son wasa. Da gaske kike? Dan Allah ciki ne?
Zan maka wasa da komai amma ba da wannan ba. Da gaske nake.
Ban shirya haihuwa ba. Duka duka yaushe muka yi aure zaki zo min da maganar ciki?
Yanzu ma maganar cikin nawa ne babu daɗi a kunnenka?
Look, ni ban ce haka ba.
Amma gaskiya ya kamata ki sani ni ban shirya haihuwa yanzu ba.
To ai ciki ba a shirya mishi tunda ba kuɗi ake sawa a siya ba ko?
Don haka kawai ki zubar da shi. Haka nake muradi don ban shirya haihuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba zan iya zubar da cikin sunna ba.
Dole ki yarda ko kin ƙi ko kin so. Tun daga wannan lokacin na ji na tsani matata Hajara. Duk da irin biyayya da kulawa da take bani. Salamu alaikum gimbiya sarauniyar mata. Ga lemo na haɗa miki saboda irin wanda baki taɓa sha bane wannan lemo.
Mijina kenan. Akwai maganin hana ɗaukan ciki a cikin lemon nan.
Kamar ya, ban gane akwai maganin hana ɗaukar ciki a nan ba.
Da idanuwa na fa naga kana saka min. Ko kuma ka yi musu ka fito da na cikin aljihunka.
To sai me? Dan kin gani ina zuba miki maganin hana ɗaukar ciki. Ba dai kin sha ba?
Na sha. Kuma kana tunanin idan na ce maka ina da ciki ba za ka yi mamaki ba?
Dole ne mamaki, saboda na san ba za ki yi shi ba, domin irin magungunan da nake baki.
Duk da irin magungunan da kake bani, za ka yi mamaki idan na ce maka ina ɗauke da juna biyu?
Kina nufin kina da ciki duk da magungunan da kike sha?
To gaskiya ka yi kuskure. Duk wayanka ba za ka yi Ubangiji ba. Yanzu haka ina ɗauke da ciki wata 3 a cikin jikina. Ka taimaka ka bar min cikina don girman iyayenka. Shekara na 6 kenan da yin aure. Duk ƙawayena sun haihu, ni kaɗai ce ban haihu ba. Ka yi haƙuri, ka bar min cikina. Na yi maka alƙawarin daga wannan ba zan sake ɗaukan wani ciki ba.
Shi kenan. Ki kwantar da hankalinki.
Ka yi min alƙawari za ka bar min shi?
Na yi miki. Na yi amfani da wannan dama sai da na zubar mata da ciki tare da taimakon Dr. Bash. Ta yi kuka, ta gaji, amma saboda tana sona muka ci gaba da zama. Daga wannan lokaci na dinga amfani da ƙwayoyi na hana ɗaukar ciki ba tare da ta sani ba a ɓoye. Kwatsam sai na ga ta ɗauki ciki na wata 3 baya.
Can al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Assalamu alaikum. A'a, ranki ya daɗe, kina nan kina huta.
Wallahi ya aiki.
Kina jin daɗi fa. Lafiya lau yaya?
Ya aiki.
Yaya? Lafiya lau.
To, bari an kawo mana abinci, dama kai nake jira ka dawo sai mu ci tare.
Yawwa. Yi zamanki. Wani fayil na manta nake tunanin na bar shi a ɗaki.
Ina ka ajiye?
A nan cikin ɗaki wani mai ruwan ƙasa-ƙasa.
To, in duba maka kenan?
Yawwa.
To shi kenan, bari in duba.
Uwar gida sarautar mata.
Eh, likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko.
Ban gani ba fa.
Ba ki gan shi ba?
Baya ciki.
To ko na bar shi a mota ne?
Allah, baka duba ba?
Ban duba ba, amma bari in je in duba.
To ba damuwa. Ina kuma za ka je?
A, ai kin san sauri nake na gaya miki shi ne ma kawai ya kawo.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Lafiya?
Allah Allah isa tsakanina da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba wallahi.
Lallai duniya ta zo ƙarshe. Mace tana zagin mijinta tana tsine masa. A shikenan, dama duk abin da za ki faɗa ki faɗa. Dama na gaya miki. Amma da yake kunnen ƙashi gare ki ba ki yarda ba. Na ce miki ba na son haihuwa. To wannan ita ce kaɗai hanya guda ɗaya da zan bi domin na yaudare ki na zubar da ciki.
Wayyo ɗana. Allah ya isa ɗana, Allah ya isa jinina.
Ai na gaya miki ba na son haihuwa. Dalilin zubar da wannan ciki ya sa mahaifarta ta lalace. Yanzu haka an ce ba za ta ƙara ɗaukar ciki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun daga wannan lokacin matata ta dinga jifana da mugayen alkaba'i kowane lokaci. Hankalina ya kasa kwanciya saboda na san alhakinta ne yake bin mu. Yanzu ma neman da nake masa shine mu je mu same ta, mu ba ta haƙuri ko ma samu sassauci a cikin lamuranmu. Domin na san
Haƙiƙa kun aikata babban zunubi kuma ku ji tsoron azabar da Ubangiji zai muku, musamman kai Mahmud, domin gara shi Dr. Bash gashi yanzu ya fara girba abin da ya shuka.
Malam, na yi nadama.
Munafikin Allah ta'ala, azzalimi. Nadama ba ta aikata maka komai ba a rayuwarka. Don haka ka ɓace min daga ni, ba na son ganin ka a cikin gidan nan. Ka cuci mijina, ka sa shi halin da ba nashi ba.
In ji wa?
In ji uwarki. Ke kuma wace ce?
Nafisa 'yar gayu kenan. Ina laɓa ina jin labarin da kuregen nan yake ba. Wannan har abun mamaki ne akan abubuwan da suke aikata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin wannan kaɗan ke daga cikin abin da suka yi?
Eh, kusan amsar tambayar ka i. Amma ba wannan ba ne karo na farko da Dr. Bashir ya saba zub da ciki. Dan ni Nafisa 'yar gayu shaida ce, ya sha zuban min da ciki ya kai sau 9. Don haka ma a unguwar nan duk wadda ta yi cikin shege tana zuwa ta same ni. In ta same ni kuma zan je in same shi.
Dan ƙari.
Kusan shekara 2 kenan, sana'ata kenan. Kuma gashi aikin shi ba wahala, ba a mutuwa. Kuma baya karɓar kuɗi. Sai dai ma shi ya ba su. Sai dai in yayi shi ma ya more.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, menene abin salati?
Babu.
Yanzu haka ma na zo da wasu mata su 4 zai zubar musu da ciki, kuma duk matan aure ne.
Ikon Allah. To sai ki kai gidan ubanki.
Kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tsohuwar karuwa. Tatacciya. Ko kunya ba kya ji.
Sunana kenan, don in ba haka kika ce ba, a unguwarmu ba a gane ni.
Amma ke kuwa Allah ya tsine miki albarka.
Kai ka gama, don uwa da uba ma sun yi. Za ka gaji ka bari.
Ikon Allah. Sai kallo.
Wannan wace masifa ce. Allah ka yaye mana.
Uwa da uba sun yi sun gaji.
Allah ya shirye ki.
Ikon Allah. Wayyo Allah. Kai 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 kai, na rasa ma me zan ci.
Mata auren ce ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri ba ne.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa zaki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba zan shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma.
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aiki.
Wannan mutum.
Likita bokan Turai, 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 likita bokan Turai. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai kyau ba.